Shahara kafin a fa min naɗi ɗan damba ne ni. Aka samu aka sauke aka kira ni. Mai gari ce bai kamata in rinka harkar damba ba nasara ba. To yau ɗin nan zan tuna mugun. Salamu alaikum Jafaru.
Wane ne ne?
Wata mata ya tusa bari mai ciki. Sarkin gida ne, sarkin gida ne. Haka kurin hauka ake. Ka samu mata kai ta ɗuma, kai ta ɗuma, kai ta ɗuma. Hauka ake. Sa'idan ka ana amalika.
Salamu alaikum. Lafiya kake gabza mun wannan kira kamar kai ka raɗa mun suna?
Sa'idan ka ana. A to, ai haka.
Ko gyatumi na baya min irin wannan kiran saboda darajar malinta yakan risina ya ce ko ya ce mun gafarta ko ya ce akramukallahu.
To haka Allah
Amma ka zo ka riƙa gabzan wannan sunan saboda baka da tarbiya?
ka cuci halin malinta saboda ba haka take ba. Nan fa sako aka ban ko ka je ko in ɗauke ka aka mai gari ne yake neman ka.
Mai gari ne yake nema na.
Ya wuce wai.
To ka je ka gaya mai garin ka ce masa mai gari ne yake zuwa gurin malam, ba malam ba ne yake zuwa wajen mai gari.
To ta'adi kai ɓanna kai. Kawai ka saka yara a gaba kai ta duka sai ka ce 'ya'yan tumakai.
To ka je ka gaya masa ba zan zo ba. In kuma kana ji da fitsara kai baka da kunya, yanzu nan sai in maka alƙunutu. Billahi lazi sai in zabga ma alƙunutu.
Allah sarki.
In lalata gabanka, in lalata bayanka.
Kafin ka karanta an karanta mun a gida. Lalata ina da ina?
Ina zuwa, ka tsaya. Ni za a yi wa cin mutunci, ni za a yi wa wulaƙanci a tozarta.
Ni da ne harkar dambe na zub da maza sun fi 100.
Malami abun banza ne, ni za a yi wa abun wa wulaƙanci. Kai, in ban yi ma wulaƙanci ba, ko dan an ga cewa mu malamai duk maganar mu sai mu ce ayi haƙuri, ayi haƙuri, shi yasa ake mana wulaƙanci a garin nan. Saboda duk magana hi malami an san shi da haƙuri, duk magana an san malami da tauhidi, duk magana an san malami da ikilasi. Shi ne za a yi mun wulaƙanci ko? To sai na ajiye ikilasin gefe, in dare ya yi sai in ɗauki ikilasi na. Eh, da rana kuma an mun rashin mutunci sai na ɗauki itace ko kara da wuta a jiki in danna mutum a ciki. Yau saboda Allah fa marar ala marar tawafi marar abun nan. Ai mun rashin mutunci saboda me? Saboda me kuna ina? Kuna ina? Ku zo nan.
A'a, mai gida ya a'a.
Kuna ina? Ku zo nan. Kuna ina ne?
Mai gida ya haka
Ban sani ba, kina ina? Zo nan ke ma. Ni za ku yi wa azzagabu layar kanzo?
Lafiya?
Me kuma azzagabu?
Me kuma layar
Baki san azzagabu ba? In na sauƙi kika je gida sai ki tambayi tsoho ki ce kin ji wani abu a bakin liman.
Mai gida ka nutsu mana kai magana azzagabu
Na ƙi na nutsu.
Kuma?
Na ce na ƙi in nutsu. Ku nutsar da ni.
Wa ya ɓata maka rai?
Ban sani ba. Ni za ku ja mu wulaƙanci a idan duniya, ku zubar min da mutunci a idan al'umma. Dama ba ni da mafita a gun al'umma, ana gani na a banza saboda faɗar gaskiya, faɗar Allah.
Me aka ce maka mun yi?
Da kuka tafi gurin mai gari kuka je kuka kai ƙara, babana ne?
A'a ba mai gida, me ya kai da zafi haka? Mu ba ƙarar ka muka kai ba. Zuwa muka yi muka gaya wa mai gari ko? Muka ce maka nasiha ya kira ka, abin da kake mana ba ma jin daɗin sa. Amma ba ƙarar ka muka kai ba, mun isa.
To ban yafe miki ba. Ban yafe miki ba na ce.
Yo idan mata kai karan
Ƙwarai kuwa.
Ni ma matarka ne.
kan ta yi laifi ne? Nan duka kake mata kamar wata akuya, na ga ko jaka ba za a mata wannan dukan ba. Shi yasa nace mu je gurin mai gari ya zo ya maka magana. Ina aibun wannan magana?
To yau za ki bar gidan nan, sai ki je can gidan tsoho ki riƙa gyaɗar siyarwa.
Dukan yar mutane? Wallahi ba zan tafi ba.
Wallahi yau za ki bar gidan nan, in ya so sai ki tafi gidan tsoho ki riƙa gyaɗar siyarwa.
Na rantse da Allah. Mai gida, na rantse da Allah ba zan tafi ba.
An haka ne?
Wallahi ba zan tafi ba, sai dai ita ta tafi ta bar mu.
Haka.
Tunda zuwan ta gidan ka dinga mutsike min ido kana ta mata wulakanci.
Jiya ta dake ni, yau kuma sai ka
Za ki rama ne? Za a'a.
A'a, ni ba zan rama ba amma.
In rama za ki hemi faɗa.
A'a, ni zan iya faɗa da mijin.
Banda Allah ya haramta nuna tsaraici, billahi idan ban cire ba yage nake. Banda haramun ne ka nuna tsaraicinka, hen kwaɓe mu da ku da mutum, in ya so in ga me za a yi. Kai, ku je.
Haba mai gida, in abu ya faru fa sassauta zuciya ake yi fa.
Ba zan sassauta ba.
Ba fa tashi za ka yi kai ta faɗa ba fa.
Ba zan sassauta ba.
Ai yanzu ba da mu za ka yi ba, tunda mai garin ne ya tura ka, sai ka je wurin mai gari, shine namiji dan uwanka.
Shi yasa ba na son a taɓa ni. Shi yasa ba na son a taɓa ni.
Ka je kai ta faɗa da shi, ba da mu za ka zo kana faɗa a gida ba.
Sau uku ina buga kai na wuƙa. Shi yasa ba na son a taɓa ni. Sau uku ina buga kai na wuƙa.
To yanzu ma me za ka yi da wannan itacen?
Ke, na sake ki kin ji?
Wa?
Da ke nake.
Ni da muka yi auren soyayya?
Ya ƙare yau. Kina ina?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
‘Yar iya. ‘Yar iya. Yau za a je a haɗa kai da tsoho ko?
Mai gida, mai gida.
Zo ki tafi gida, sai ki je gidan tsoho ki riƙa gyaɗar siya ta siyarwa. Ke kuma gujiya ta ƙare a nan gidan.
Dan Allah, ni dai ni ina son ka san.
Me kan kwaɗo dole ki bar nan gidan yau. Wallahi na sake ku.
Dan Allah,
Mai gida saki?
Na sake ku.
dan Allah ka yi haƙuri. Ni fa ina son ka, ka san auren soyayya muka yi.
Mai gida haba da Allah, ai bai kai ga haka ba mai gida, dan Allah.
Kina so na? Ban na son
Ni ka san kafin mu yi aure fa sai da na gaya maka ba da wanda zan iya rayuwa sai kai, dan Allah ka taimaka.
Dan Allah mai gida kai haƙuri.
a rada tattafa tsina sai kun kwana a gidan.
Wallahi ba zan yi tafiya ba.
Mai gida ka yi haƙuri mana.
Mai gida, dan Allah ka yawo. Ka dubi darajar 'ya'yan nan, mai gida.
'Ya'yan wa?
Ka dubi darajar 'ya'yan nan, mai gida.
'Ya'yan me?
Yanzu ka watsar da mu a gidan.
'Ya'ya na watsa su duniya su je su yi ta tallan gyaɗa, tallan gujiya, kwararo kwararo, magina suna abin nan.
Mai gida, mu taru mu rufa wa juna asiri, yau za ka tona min.
Na tona miki. Na tona miki. Me kan kada. Gidanku za ku yi yau. Me kan kwado. Idan ba yau sai kin tafi.
Ka ce kana so.
Wannan tukunyan ma.
Babu damuwa, tsufa ce.